Kuma waya wato wakiliya ce ta harshe da take isar da saƙonni inda ji da tunani ba zai je gurin. To idan mutum bai sarrafa shi ta kyakkyawar hanya ya yi amfani da shi yadda zai tasiri a al'umma ba, to fa an samu akasi. Haka yanzu in ka zo ka zauna yanzu ka ce a Kano wani ya shuka dawa, gero ya fito, wallahi ka ga mutum miliyan da za su ɗauki abin su watsa shi, ka ce abin mamaki, wannan ya shuka gero, dawa ta fito. Kaga abu ne kamar nishaɗi kai, amma in aka je wani garin ko ka je aka samu wani zai da Allah an yi, kuma ƙarya ne ba, kuma kai ka yaɗa ƙaryar ƙaryar ha kawai ga zauna ka yanzu da yanzu ran turo wata bishiya wadda take yin kwai. Bishiya ce amma kwai take yi, kwai fa na kaza. Bishiya tana yin kwan kaza. To ku auna da tunaninmu da irin hankalinmu da basira da Allah ya bamu, ya za a yi bishiya ta samar da kwai? Kwai fa gashi an fasa da kwanduwar da wannan da lafiya lau, kwai kuma daga jikin bishiya. To kun ga idan ya zama na kafir da abin da zai yawo a cikin mutane, kuma abin nan ba haka yake ba, Allah gaskiya ne ba, kuma shi ya ce kanka ƙarya. Alamar munafiki, in ji manzon Allah, guda uku ce. Idan yayi zance zai ƙarya ko false statement, breaking promise, cheat one trust. Idza hadasa akazaba ko.
Allahu akbar. Ƙara lafiya.
So idan mutum ya kuskura ya saba, kun ga wancan magana ta manzo Allah fa ita ce fa har yanzu. Allah nan shine fa Allah. Idan har za ka yi zancen ka yi zama ƙarya ne, idan mutane sun amince ma, sun yadda kai mai tunani ne, sai ka fito da wani abu wanda mutane sun yarda da tunanin ka, ka faɗe shi, wasu suka ɗanga ɗauka, suka ɗanga ɗauka, ka ji fa. Idan zai zance zai ƙarya, idan za aka amince ma, sun amince kai mutum ne, ba za ka faɗi wani mara kyau, ka faɗi mara kyau kuma gashi yana tasiri a cikin mutane. Idan aka amince maka ha'inci, idan zai zance ya ƙarya. To amma Allah ya ce wannan alamomi ne na munafiki. Waye munafiki? Wanda bai yarda da Allah ba da manzansa. Waye munafiki a gurin manzon Allah? Wanda bai yarda da Allah da manzansa ba shine munafiki. Kaga magana ka ta kafirta ka. To amma all we try to do is to put you onto the right place of an improvement. We decided to mobilize people toward shaping and modification of behavior from adequate adjustment in the society. We believe to produce useful and meaningful community. You are peer educators. Maganganun ku gaya, let guide your colleagues. Let be peer educator. Let your colleagues know. Yanzu wannan abin da aka yi, abin da muke tunani, ilimin nan da su malam suke zo suka bamu, kai ka san yanzu kai da lokacin da ba a fara gaya ma irin wannan abin ba, ka san ba ɗaya ba ne. Idan za ka yi magana, ka san tana da daraja. Ku sani ma shi wannan amfani da wannan wayar da ake ta hannu, akwai wanda in sun yi tafi duk kuɗi ake biyan su. Akwai wanda zai sa labari ko zai ɗora wani abu ko a YouTube ko a kaza, kuma duk ya sa yawan followers ɗinsa, yawan commission da za a bashi. Ko kana gida ma za ka iya sana'a da shi. Za ga wani in ya sa labari, yawan wanda suka karɓi labarin, yawan abin da zai samu, ana kuɗi da shi, ana samu. To idan mutum ya fahimci cewa abin da yake yi mai amfani ne, ba kawai shashanci bane ko nishaɗi ne ko kuma kawai ra'ayi ne